Azza wa jalla, kuma Allah mai buwa da ɗaukaka ya ce, inna dina inda Allahil islam, kaɗai addini sananne a wurin Allah shine musulunci. Wannan ita ce aya ta 19 cikin suratu Ali Imran. A cikin aya ta 3 cikin suratul Ma'ida Allah ya ce, wa raditu lakumul islam dina, musulunci kaɗai na yarje muku a matsayin addini. A cikin aya ta 85 a cikin suratu Ali Imran Allah ya ce, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, wanda di ya kama wani abu a matsayin addini in ba musulunci ba. Ku ji jama'a, yanzu ba sunan ƙungiyar ne matsala ba, ba sunan ɗariƙan ne matsala ba, ba sunan movement ɗin ne matsala ba, amma what is the content of the movement? Menene ake a cikin ƙungiyar? Musulunci ake yi? Shikenan yayi. Don abin da ike musulunci ne, ko ba a kira shi musulunci ba, musulunci ne. To wa man yabtaghi ghairal islami dinan, wanda ya kama wani abu ba musulunci ba ya mai da shi addini, falan yuqbala minhu. Allah ya ce fau fau fau, sam ba za ta yiwu ba a karɓa mishi. Ƙarashen aya shine wa huwa fil akhirati min al khasirin. A ranar lahira kuma yana daga cikin waɗanda suka yi asara. A nan duniya duk abin da yake ba za a ansa ba, ranar lahira kuma zai yi asara. Hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka sanya mutum a cikin kabari, musulmi sai a tambaye shi, man rabbuka wa ma dinuka wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum wa ma amaluka, me addininka, waye ubangijinka, mutumin da aka aiko muku me zaka ce game da shi, wani aiki ka yi? Tambayoyi ne guda huɗu kwarara. Man rabbuka, manzon Allah ya ce mumini sai ce ubangiji na Allah ne. Wa ma dinuka, musulunci shine addini na. Wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, mutumin da aka aiko muku me zaka ce game da shi? Wa ma amaluka, me aikinka? Amsa, Allah ne ubangiji na, musulunci shine addini na. Mutumin da aka aiko mana kuna nufin Muhammad? Sai su ce eh. Me zaka ce game da shi? Sai ce huwa rasulullah, manzon Allah ne. Ja'ana bil bayyinat wal huda, ya zo mana da bayanai da hujjoji da shirya, fa'amanna, muka yi imani, wattaba'ana, muka bi. Sai su ce wa ma amaluka, me aikinka? Sai ce qara'atul qur'ana, na karanta qur'ani, fa'amantu bihi, na yadda da shi, wattaba'tuhu, kuma na bi shi. Sai su buɗe mai hagu da kabarin shi, sai hangi wuta, sai tsalle, sai su ce a'a saurara, kaga mazauninka kenan da baka iya amsa wannan tambayar ba, amma yanzu tun da ka iya amsa. Sai kuma su juya da shi dama, sai a buɗe mai, sai hangi aljanna, sai a ce kaga gidanka nan yanzu. Sai ce ku bari in je in faɗi a gidanmu cewa na samu aljanna. Sai su ce mishi nam salihan, kwanta kai mutumin kirki ne, shikenan ta gyaru. Annabi ya ce kafiri ko munafiki. To kafiri dai dama ba cikin musulmi yake, munafiki kuma cikin musulmi yake. Sai ka duba kana daga cikin munafukai waɗanda kake baƙin ciki da ci gaban musulmi da musulunci. In wannan siffar ta tabbata gare ka, kai munafiki ne. Musulmi sun ci gaba, musulunci ya ci gaba, ya kake? Kana jin daɗi? Kai mumini ne. Amma musulmi sun ci gaba, musulunci ya ci gaba, kana baƙin ciki, kana makirci, to ka tuhumi imaninka, kai munafiki ne. Annabi ya ce in aka tambaye shi man rabbuk, sai ihu, la adri, ban sani ba, ihu. Wa ma dinuk, menene addininka? Sai ihu, bai sani ba. Duka sai su ɗauki guduma sai su kwaɗa mishi a tsakanin kunnen shi da ƙe shi, sai dargaje, sai su ɗaga shi. Haka zai rinka roƙon Allah, rabbi la tuqimis sa'a, Ya Allah, kar kai tashin duniya, saboda me? Ya san aka tashi kiyama musibar za ta fi wannan. To jama'a, ka duba ka gani, su tambayoyin ba su da matsala, amsar ba ta da matsala, amma ka san inda matsala take, ita ce dangane da imaninka. Kai mumini ne, kai kafiri ne, kai fasiki ne? Allah ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Muminai Allah yana tabbatar da bakin su duniya da lahira. A fasikai Allah na rikita su tun daga duniya har lahira. To ku kiyaye jama'a, babu wani addini sai musulunci. Don haka matsala ba a cikin ƙungiyar da ka sawa, ka ce ƙungiyar ka sunanta Izala, ka ce sunanta Fitiyanu, ka ce sunanta Shababu, ka ce Ahababu, nan ba nan ne matsala ba. Amma me ake a cikin Izala, me ake a cikin Shababu, me ake a cikin Ahababu? Musulunci ake, shikenan. Ka ɗauki musulunci shine addini. Amma me ake a cikin Izala, me ake a cikin Shababu, me ake a cikin Ahababu, Ushaku me suke yi? Ana bidiya a cikin Izala, ana bidiya a cikin Ushaku, ana bidiya a cikin kaza. Wallahi da wannan ne Allah yake hukunta ku. Saboda haka ba suna ba ne, fa innaha la ta'amal absar walakin ta'amal qulubul lati fi sudur. Makanta a wurin Allah ba ta ido ba ce, makantar zuci ce. Don haka a wurin Allah ba sunan ba ne. Kun ce wa kanku kaza, amma me kuke yi? Musulunci, shikenan. Kun ce wa kanku kaza, amma kafirci kuke, shikenan, ba ruwan Allah da sunanku. Don haka wa man yabtaghi ghairal islami dinan, wanda ya kama wata hanya ba musulunci ba a matsayin addini, falan yuqbala minhu. Kaga a kabari can, idan aka ce wane ne ubangijinka, in ka faɗi sunan mahaifinka wuta zaka, in ka faɗi sunan annabi wuta zaka. In aka ce maka wa menene addininka, in ka ce Izala wuta zaka, ɗariƙa wuta zaka, salafiya wuta zaka, Shi'a wuta zaka, sai ka ce al-Islam. Don ba wani addini a wurin Allah sai me? Sai al-Islam. Amma waɗannan sunaye da kuka sanya wa kanku sunaye ne na ku bayyana me kuke ƙoƙarin yi, to ya zama abin musulunci ne. Amma in aka je kabari, to manta da kai ne ɗan kaza, manta da kai ne kaza, ka riƙe kai ne musulmi. Huwa sammakum almuslimuna min qabl wa fi hadha. Tun da Allah musulmi ya kira mu a addinan da masu irin wannan aƙidar sunansu musulmi. A cikin wannan addinin na manzan Allah sunan masu bi musulmi. Ka kiyaye, Annabi Yusuf annabi ne, ɗan annabi, jikan annabi, ka ce kuma me? Tattaɓa kunnen annabi. Duk duniya ba a taɓa samu ba, kuma ba za a samu mai daraja irin tashi ba. Ɗan annabi, jikan annabi, tattaɓa kunnen annabi. Na shi kanshi kuma annabi, amma da ya zo mutuwa ji abin da yake cewa: rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta wali fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah ka bani mulki, Allah ka bani ilimin fassarar mafarki, ya Allah kai ne mahalicin sammai da ƙasa. Allah arzikin da nake so kai min, ka ɗauki raina ina musulmi. Saboda haka ku kiyaye jama'a, duk wani suna da za a laƙana muku ko ka sani da cewa musulmi shine sunan addininka, musulunci shine sunan addinin, kai kuma sunanka musulmi. To ka yi ƙoƙari ka mutu da wannan, ka yi ƙoƙari ka tashi da wannan. Sannan duk wani abu da kuka taru kuke yi ko ka keɓe kake yi.